Dan girman Allah ina so in tambaye ku, wai ina Christopher Musa ne? Ina Christopher Musa? Christopher Musa farko da aka bashi matsayin chief of menene, defense staff ɗin nan, jama'a, ƙasa gaba ɗaya ana jin motsin shi ko ba a jin motsinsa? An kyautata mishi zato ko ba a kyautata ba? Mun sha yi mishi addu'a kan mumbari, mun sha yi mishi addu'a. Aka yi wata, ku ba ku san me ke faruwa ba, babu tunani kan al'amari. Kirista ne, amma with a difference, with a difference. Christopher Musa yana chief of defense staff, an so a yi amfani da shi cewa ana kashe musulmi, ana wane ne. Ya ce to shi dai an haife shi a Sokoto, kuma a Sokoto ya tashi, kuma a nan ya rayuwa, kuma duk abin da ake wa ɗan jiha, kuma ya ce Sokoto kuma garin musulmi ne gaba ɗayanta mafi yawanci, duk abin da ake wa ɗan jiha babu abin da ba a yi mashi ba. Don haka shi bai ga wannan magana cewa ana yawan kashe kiristoci da sauransu ba, saboda shi ga shi kirista ne. Da aka ga wani abu sai aka yi wata drama haka, walankeluwa, wani myopic drama, aka je aka harhaɗa, akwai menene, attempt na juyin mulki a Najeriya. Da farko da jaridu suka ɗauka, gwamnati ta fito ta ce ƙarya ne, ba juyin mulki. Ko ba ku da wannan bayanin? Suka ce ƙarya ne, ba juyin mulki, da bakinsu. Shikenan, dama ana so a harbi wani tsuntsu ne ko wasu tsuntsaye, amma sai an rabe da jaki. Sai aka ce to shi George Wilson ya yi menene, yaron ma da brigadier general ɗin wanda yake shine jagora, ai an ma gano ai yaron shine a gidan soja, ya kamata a yi mai ritaya. Aka yi mai ritaya. Musa ya ce ga kakinku. Bayan tafiya ta yi tafiya, to munafinci dai da za mu shiga darasin a yanzu, munafincin dodo yakan ci mai menene, an kama wane, an yi menene. Ku dai kuka san me kuke yi. Sannan na yi imani kuma Allah yana kallon ku, Allah sai ya yi maganin ku. Sai gashi kuma an dawo, Christopher Musa an ba shi minista, minista menene? Ministan tsaro, ministan tsaro, babban ministan tsaro. Manyan ministocin tsaro nawa muka yi a Najeriya? Me suka yi mana? An yi Badaru ministan tsaro, Matawalle ministan tsaro. Dan girma Allah ku gaya, ni dai Sunusi ban ga amfanin su akan wannan kujerar ba. Mun gani ba. Yan uwanmu ne musulmai, yan arewa ne. Ko ni ba abin da karkace wani abu ya, ni ban ma san su ba, ba su ma san ni ba, amma muna kallon yadda ƙasa take tafiya ne, ba mu ga amfanin su ba. Amma loko da ya ɗauko su ya ɗora su, algata malam, ai irin abin nan ne na mai koyan tuƙin keke. Eh, je ka ka mutu. Amma loko abin da ya musu ke na yi, abin da yawa arewa ke na yi. Kuma da ya yi hakan sai ya kau da kai. Ɗan Zamfara ministan tsaro ne, ɗan Jigawa ministan tsaro ne, to me za ku ce mashi? Musa, zo ka zama ministan defense. Jama'a, da ministan defense yana da soja? Ba mu da sojoji a nan wurin. Minista na defense yana da control akan sojoji? Eh, ko chief of defense staff yana da soja a ƙarƙashinsa? Chief of army staff shine mai soja, ceremonial position ne. Christopher aka bashi, kaga an daƙile mai ƙarfin ikonsa. Wani munafinci, ko ya gano haka ko bai gano ba, mu muna faɗi ne don muna kyautata mai zaton mutumin kirki ne shi. Sai aka ce yanzu ya kamata ne ya canza ma ya shiga siyasa, jam'iyyar su waye burin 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 dai haka dai, ana ma zato in an yi wani canji za a ba shi mataimakin shugaban kasa ko a ba wani.
Duk wanda za a ba mataimakin shugaban kasa, ku je ku yi ta yi, amma ku fahimci wani abu, munafincin Najeriya. Wannan Christopher Musan da an bar shi matsayin shi na farko ɗin nan, yanda ya taso da aiki, inda aikin ake so, to in Allah ya yarda an yi nisa da aikin. Wai jama'a ma bari ma in tambaye mu don Allah, wannan fitin da ta same mu a Najeriya a yanzu, wanda aiki ma ya tsaya tsaye, ba a ko duk wanda kaga ya motsa maganin 2027 ne. Shin wa ya san abin da zai faru daga yanzu zuwa 2027 din? Wa ya san abin da zai same Sunusi? Wa ya san abin da zai same ka? Wa ya san abin da zai samu shugaban kasa? Wa ya san abin da zai samu gwamnoni, yan majalisa, shugaba INEC? Wa ya sani? Kowa ya ji bayanin wannan shugaban INEC ɗin. Duniya ta yi kururuwa, musulmai da ma waɗanda ba musulmi na ƙwarai ba. A ƙa'ida, a ƙasa ta adalci, lafiyayyar ƙasa, na rantse da Allah, wannan mutumin ko masinja bai halatta a bashi a gwamnati ba, shugaban INEC. Lauyoyi, ma'aikatan majalisu sun kai wajen guda 1,000, kafin a tabbatar da shi suka rubuta petition a kansa. Kama rabu da cewa Supreme Council for Sharia Affairs sentiment ma ya shigo maka, ai musulmai ne. To cikin lauyoyin nan babu Kirista? Wajen lauya ɗai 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 guda 1,000 suka ce kada a tabbatar da shi akan wannan shugabancin, saboda mai wutar da ya kunnowa Najeriya da 'yan Najeriya daga ƙasar waje. Eh? Amma suka jawo shi shugaban kasa, kar ka sa hannu. 'Yan majalisa, kwana nawa aka yi ana screen nashi? Kwana nawa? Kwana ɗaya, biyu, a gaje wake shikenan an yi passing nashi, ya ci screening. Shugaban kasa ana kawo mishi wannan ranar, ya rattaba hannu. To shi INEC, algatu malam, da shugaban INEC da kiyashi a wurin Allah, me bambancin su? Kun gane wannan maganar? Ba shi ke da ransa ba, ba shi ke da iko ba, komai yana iya faruwa. To ya Allah, muna kai ƙara, muna kai kuka zuwa gare ka. Duk wanda yake da niyyar ya yi cuta, daga shugaban ƙasa zuwa INEC, zuwa gwamnoni, zuwa 'yan majalisa, zuwa malamai, a haɗa kai da su don a cuci talakawan Najeriya, Allah ka kashe su, Allah ka halaka su. Jarabawa tana bayyanar da masu imani wanda yake na ƙwarai. Jama'a, mun yarda Allah ne ya kaddare mu da wannan jarabawas? Jama'a, mun yarda Allah ne ya kaddare mu da shigowar Amerika Najeriya? Jama'a, mun yarda da kaddara ce ta Allah, waɗannan bayan Allah da Allah ya ɗora mana? Ya Allah, ka zama shaida. La haula lana wala quwwata illa bika ya Allah. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara ya Allah. Abinda za mu iya yi lokacin da aka ce mu yi, mun je mun yi. Dama jefa ƙuri'a ita ce tamu, zaɓe na shugaba na Allah ne. Allah, kai ka fi mu san dalilin da ka jarrabe mu da wannan musiba. Ya Allah, mun tuba. Allah, ka share mana azzalumai, ka kawo mana adalai. Allah na ce a yanzu shirin da ake ciki ma, ita American ya ta fara nuna goyon baya ga gwamnati. Ka san in dai America na son ka, to ka gama cin zaɓe. Ƙarya ne, don ubanka ya yi kaɗan, kowa ya kai. Shi shugaban America bai taɓa faɗuwa zaɓe ba jama'a, yana kan kujerar mulkin. Eh, to me yasa bai ba kan shi ba? Me yasa bai ba kan shi ba? Jarabawa tana bayyanar da mutumin kirki, tana bayyanar da mutumin banza. Shi yasa Allah ta'ala ce a can wurin wannan bayanin da ake muku ga muminai can. Allah fa yana magana da mafifitan bayi ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk duniya babu kamar sahabban manzon Allah.
Amma Allah ce hunalika, a wancan wurin da aka kewaye suna cikin musiba ɗin nan, ubtiliyal mu'minuna, sai aka jarrabi muminai. Mumini ake jarrabawa. In ka ga baka da lafiya, Allah na jarraba ka ne saboda imaninka. In ka ganka cikin talauci, Allah na jarraba ka saboda imaninka. In ka ga an jarrabe ka da kaza, Allah ya yi maka ne dan ka ce ka wanda ya babu ruwan shi da Allah, ina ruwan Allah da shi? Bayan wannan jarabawa, Allah Ta'ala ya ce wa zulzilu, kuma aka girgiza su, ay hurriku, aka girgiza su zilzalan shadida, girgizawa mai tsanani. Ya jama'atal muslimina, ga Annabi a cikinsu sallallahu alaihi wa sallama, sannan ga Abubakar a cikinsu, ga Umar a cikinsu, ga Usman a cikinsu, ga Aliyu a cikinsu, da sauran manyan sahabbai mutum 3000. Amma Allah ya ce aka jarrabe su kuma aka girgiza su girgizawa mai tsanani. Mu yanzu don abin da muke cikin alagatu malam, insha Allah gari ya waye maka, kana iya zuwa kasuwa ka ɗauki dako ka samu abincin da zaka ci, kana iya fita ka je ofis ɗinka, kana wane ne. Hatta 'yan uwanmu da ba su iya zuwa gona a yanzu mafi yawancin wurare, mu yi haƙuri mu ci gaba da addu'a. In Allah ya yarda, gari ya kusan wayewa, in Allah ya so ya yarda. Ba ga shi GOC na Sokoto ne ko ina ne ba, yan Lakurawa suka yi mashi kwanton ɓauna ba shekaran jiya? Lakurawa sauran kaɗan su halaka shi. Muna gaya muku kuna cewa a ku bai wa sojoji kayan aiki, kun ƙi, kun ƙi. Ya samu ya sha da ƙyar. Ƙasan nan malam, wai bala'i in ya zo, in dai bai taɓa su ba, a'a, su wasu ma san ana yi ba. In dai kan talakawa ne, babu ruwansu. Amma ran da aka bugi wani, kai yanzu ma lalacewar ta kai sai a kashe babban, ba su iya yin kamai. Kuma da duniya kaf ittifaƙan malam, ba mutanen da suke wahalar da ƙasa da duniya irin munafukai. Nan Najeriya a yi shalkwata na munafinci. Duk abin nan da ake malam, duk abin nan da muke ciki, na rantse da Allah, munafinci ne ke cutar da mu. To ba mu aka fara ba. A cikin birnin Madinan mutane sun kasu wajen kashi uku. Na farko dai ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muminai. Na biyu ga Yahudawa. Na uku ga munafukai a cakuɗe. Su waɗanda suke cikin Madinan, ai akwai alkawari tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun fil azal. Idan wani ya zo daga waje zai yaƙi ba Yahudan Madina, to Annabi sallallahu alaihi wasallam da jama'a shi za su taimake shi. Kun gane? In wani ya zo daga waje zai yaƙi musulmai, to Yahudawa an yi alkawari, treaty ne aka yi, rubutu ne aka yi cewa su kuma za su taimakawa musulmi akan maƙiyi na waje. Ban sani ba ko an fahimce ni. Annabi ya samu Yahudawa a Madina ko bai same su ba? To ya za a zauna lafiya? Ku zo mu zauna lafiya, kowa ya addininsa, babu tsangwama. Na biyu, kuna da maƙiya, muna da maƙiya. Suka ce eh, gaskiya ne. To in wani maƙiyinku daga waje ya ce zai zo nan Madina ya yaƙe ku, lokacin da ya zo sai ce a musulmi ba ruwanmu da ku, amma ga waɗanda za mu yaƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za mu bari ba, da mu za a yi yaƙin, mu taimake ku akan maƙiyanku na waje. Idan namu maƙiyin ya zo daga waje zai yaƙe mu, ya ce a suka ce muku a ba wurin ku muka zo ba Yahudawa, wajen Muhammadu da kaza, to kuma ku zo mu haɗa hannu mu yaƙi wannan maƙiyin domin ya zama maƙiyin mu gabaki ɗaya. Mun gane karatun? Tayyib. To in ko haka ne, Najeriyar mu yanzu muna da abokan zama Kiristoci, haka ne kuma haka ba? Ya kamata, duk da yake alhamdulillahi rabbil alamin wasu daga ciki sun san wannan dajjaliyar, waɗannan Yajuju wa Majujun Da suka shigo ƙasan nan da sunan cewa wai za su ba Kiristoci kariya saboda su kaɗai ake kashewa, ana musu kisan ƙare dangi. Duk Kirista mai hankali a ƙasar nan ya san wannan magana ƙarya ne. Ba wanda ba a kashewa. In fact, wayanda ma aka fi kashewa musulmai ne, musulmi. So wani makiyi daga waje ya shigo ya ce zai ziga Kiristan Najeriya, har ma labarin da na ji, ya kamata yan uwa musulmi mu san da wannan don mu ɗauki mataki gagarumi. Menene babban mataki gagarumi? Mu roƙi waye? Mu roƙi Allah, mu roƙi Allah. Waɗannan mutanen Yajuju Majuju Amerika, shirinsu shine ba addini yake kawo su ba, ba kuma addinin ne wai aikin hajjinsu. To hajjinsu ba zai cika ba sai an kai ziyara wajen wannan cocin. Amma da Isra'ila ta taso da sunan wai za ta yi maganin musulman Gaza, wallahi ta rugurguza wannan cocin. A Gaza akwai Kiristoci, an kashe su ko ba kashe su ba? To wani abu ne, me yasa ba su ba waɗancan kariya ba? A'a, kai ma musulmi ka gane ba addini ya kawo su ba, amma suna nan za su shigo da makamai. In suka shigo da makaman, akwai militias na Kiristoci da ake cewa Christian militias. To za su ba su makaman. Idan aka ba su makaman, a tsarinsu sai a tsokani musulmi. Idan aka tsokani musulmi, musulmi shi kuma ya ga an tsokane shi ya kasa haƙuri, sai ya mai da menene? Sai mai da martani. Da ya mai da martani, ana zaman lafiya ba, da ya mai da martani sai fada, sai kashe-kashe, sai to akwai wani ma'adini, ba gwal ba, yanzu ba maganar gwal ake ba. Ya kamata ku san wannan underground information ne wannan. Ba gwal, yanzu ba magana gwal ake ba, gwal ma yanzu ya zama ƙauyanci a wurinsu. Ba magana man fetur ake ba. Akwai wani ma'adini da ake hada makamin ƙare dangi da shi. Allah ya shimfiɗa shi a Sokoto, ya shimfiɗa shi a Kebbi, ya shimfiɗa shi a Maiduguri, ya shimfiɗa shi shine in ka fita can Illela, ka tafi wajen Nijar, ka tafi Burkina Faso, ka tafi kaza. Allah ya a nan dai Najeriya, Benue akwai shi, wajen Plateau akwai shi in abundance, eh, har Katsina daka muna da shi. Su kuma Allah ya tsiyata su, ba su da shi. Na Burkina Faso, Rasha ta amshe. Mali, Rasha ta amshe. Ba na sunan shi, Niger, Rasha ma ta amshe. To su ina aka bar su? Suka hararo na Najeriya. To yaya za a? Ina ga muku wannan maganar ne ku je ku rubuta ku ajiye. To yaya za a yi mu samu na Najeriya ɗan? Ta yaya za mu shiga mu samu Najeriya? Saye za mu yi, za mu yi da yan shugaban Najeriya? A'a, ga abin da muka saba yi, mun yi a Congo, mun yi irin wannan a Syria, mun yi irin wannan a ƙasar ina ne kuma, Iraki, mun yi irin wannan a ƙasa kaza, eh, Libya, Libya, Libya. Alagatin malam, Allah saka alkhairi. Man fetur, danyen man fetur inda ya fi yawa, danyen man fetur, Allah gata mala, dan Libya yanzu bai isa ya je wurin ba tun da suka rusa Gaddafi. To sojojinsu ne a wurin, kullum suna ɗiban wannan danyen mai, amma asalin dan Libya bai isa ya je wannan wurin ba. To shine suke so su yi mana a nan Najeriya. To yaya za a yi? Ai abin da ya kamata a yi, a haɗa musulmi da Kirista faɗa. Za su faɗa. Idan musulmi da Kirista suka fara faɗa, hankali ya tafi can wurin, su kuma sai su menene? Sai su haƙa, su riƙa ɗibar wannan ma'adini suna fita da shi. Baki alaikum. A tsarinsu, a tsarinsu. Waɗannan mutane sun san Allah na makamai. Saboda haka sojoji da kuke ji Amerika guda 100 sun riga sun iso, za su taimaki sojojin Najeriya.